To masu sauraro, Ma'azu Musa Ibrahim ɗin ne dai a wannan ɓangare na tattaunawa da baƙin da suka shigo cikin wannan shiri na Duniya Labari. Kuma idan ba ku manta ba dai, muna tare da matashiyan nan dai wanda take tsananin son ta yi karatu, amma ta samu tasgaro a sakamakon rashin samun goyon baya daga iyayenta, har ma sanadiyar hakan yasa ta tsinci kanta a cikin matsalolin rayuwa, wanda a yau bisa ikon Allah za mu shiga wannan labari kashi na uku. Kuma na san ga masu bin wannan shiri sun ji a makon da ya gabata mun tsaya ne a gurin da take tsaka da bamu labarin ₦10 da ake bata a lokacin da take SS2 na makarantar sakandiri, dukko da irin nisan da makarantar take da shi tsakaninta da gidansu, baya da kamar yadda ta ce a wancan lokacin shekarunta sun kai 17. To a nan dai muka tsaya a shirin da ya gabata, wato kashi na biyu, yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya, don haka ku biyo mu.
Har lokacin da nake a SS2, wallahi ₦10 ake bani. ₦10 nan a ce min gata nan. Me zan yi da ₦10? ₦10 mai wani mai adiyar sau zan ba ya kai ni wannan makaranta a ₦10.
Kuma a lokacin kin kai kamar shekara nawa?
A lokacin zan 17. A lokacin shekara ta 17 zan fito bakin titi, in ba ni da kuɗi sai dai in cire uniform ɗin nan na haƙura. To a haka dai ina tafiya, sai ran nan sai wani shi ma a gyal, shi a mashin yake. Shi amma malami ne a gaba da makaranta.
Kafin mu tafi ganan da kika ce za a yi qualifying, ya aka ƙare?
Ai nan ƙarshe ne.
To wato kin kai mu ƙarshe ne, ba mu riga mun zo ba. To muna jin ki, kin ce kun wani ya zo ya ƙara samun ki akan mashin.
Shi wannan a mashin ya haɗu da na haɗu da shi. Amma malami ne haka shi ma, amma gaba da makarantar mutum da na san makarantar yake koyarwa. Sai yake ce min kullum zan shige ina ganin ki a nan, wata makarantar kike zuwa, dan na ga uniform ɗin naki irin na makarantar mu ne. Sai na ce mishi a nake gaya mishi makarantar, sai yake cewa okay, ai kullum ta nan nake wucewa. Yanzu ana to mai in dinga sauke ki mana. Sai na ce mishi to shikenan. To kullum in zan tafi, kafin in na tashi, kafin na shirya, zai ce min kin fito, zai kira ni a waya, na ce mai ade gani nan, sai ya ce to ni ma na fito, tunda yana wuce sai mu haɗu mata. Kullum haka muna haɗuwa. To ran nan to da yake sai ya zama na ma ba ruwana da wani kuɗin gida, ₦10 nan an bani na karɓa, idan ba bani bane to wata, tunda na samu wanda zai dinga ajiye ni. Ran nan na fito ina tsaye dai, ina tsayuwan jiran shi, na ji shiru shiru bai zo ba. A'a, ina dai tsaye na ga dai sai nake tunanin to ko ya wuce. Kuma makarantar mu ƙarfe 8 ake rufe gate, in dai ka wuce 8 ba za ka shiga cikin makaranta ba. Ina tsaye dai na ji na ga bai zo ba, na ga dai har 8:30 ta wuce bai zo ba. Kawai na juya, dan a yanda na juya kai kanka ba daɗi, na juya na tafi gida, a hankali nake tafiya har na isa gida.
Amma da kika je gida din, kamar a gida ba a tambaye ki ya aka yi an ga kin fita zaki tafi makaranta, gashi kuma kin dawo, kuma an tabbatar ba lokacin tashi ne ba?
An san ba lokacin tashi ne ba, kuma na fita gashi ba wani dadewa ne sosai ba. Sai take ce min ya naga kin da, sai na ce mata wallahi ba ni da kuɗin mota. Auke kin san baki da kuɗin mota kika shige kika tafi, to sai ki cire uniform ɗinki ki zo ki dafa awara.
Har a lokacin ma kina dafa awara ɗin?
A lokacin ina dafa awara, in na je makaranta na dawo, da na dawo daga makaranta sai na wuce tuya awara. Dan batun makarantar Islamiyya ma, ita kanta makarantar Islamiyya wallahi wa'anda muke tare da su sun manta da sun yi sauka, wasu ma suna koyarwa a cikin makaranta, wasu kuma sun daina, wasu sun ma manta da sun yi hadda ta uku ma ko ta nawa.
Har maganar Islamiyya duk kin daina a wannan lokaci?
Wallahi na daina, tun da kuɗin wata ake karɓa, ana bi na kuɗin wata na wata 2, sai da aka tara min kusan kuɗin wata na fin shekara ban biya ba. Ni kuma malamin gaskiya tun yana jin kunya, ina jin kunyar shi, zan mishi ƙarya an ce mishi babanmu ya ce zai haɗo a bayar gaba ɗaya yayi tafiya.
To a lokacin sai dai ya ƙyale ni, za a zo dukan kuɗin wata in ware, ana dai bi na kuɗi an san zan bayar. To shiru shiru babanmu ba zai bani ba, na ga gaskiya ya kamata dai na daina zuwa makaranta tunda ba kuɗin nan zan bayar ba, kuma in sun tabbatar ba zan bayar ba dole sai dai kora ce ma dai za a kore ni.
Musamman shi wannan ɓangare na Islamiyya, baki tunanin ki je ki ci gaba da tambayar mahaifinki ba?
Gaskiya ko na tambaye shi ma ba zai bani ba.
Ma kin gwada tambayar tashi?
A da na tambaye shi, tunda da ba kuɗin wata ake karɓa ba, kuɗin sati ne. Duk sati muke ba da ₦50, sai aka dai zauna aka yi kwamiti, aka haɗa malamai suka yi shawara da iyayen yara za a dinga ba da kuɗin wata kawai, duk wata ga abin da za a dinga bayarwa 200. To kuɗin nan dai da suka taru, ina zuwa makaranta dai na daina zuwa ga baki ɗaya.
Sai ya zama kenan wato a wancan lokaci da boko da Islamiyya duk kin daina zuwa.
Da boko da islamiyya duka na daina zuwa.
Wato kin zama 'yar makarantar tuyan awara.
Zama 'yan makarantar tuyan awara. In na da ƙawaye na 'yan islamiyya sai su ce mun tun fa muna izu nawa, a ce mun zo fa 30, ba za ki da makaranta ba? Na ce musu i kai tun muna haɗuwa da su ai an kusa saukawa ne. To aka zo aka yi sauka, bayan an yi sauka su 'yan ajin nama again suka zo suka yi hadda. Bayan an yi bikin hadda an yi abin da za a yi, suka zo, wasu suka zo fa again suka yi ta biyu. To dai ni dai har yanzu dai bana zuwa makarantar islamiyya.
Kenan kamar a cikin wa'innan aji naku akwai waɗanda ma sun haddace Alkur'ani?
Sun yi hadda ta biyu ma a yanzu ma da zan gaya maka, wasu ma sun zama malamai a makarantar suna koyarwa. Kawai in an haɗu a hanya ne yanzu ya makaranta kaza, kawai dai sai dai na nuna eh ina zuwa, kawai ba ita nake zuwa ba, akwai makarantar da nake zuwa. Kawai dai a haka su ma aka bar shi dai za a gaggaisa to sai a rabu.
Duba da irin zaman da kike yi musamman a wannan ɓangare na Islamiyya, ba sa tunanin su ga kin koma makarantar Islamiyya, musamman ita mahaifiyarki ba ta miki magana akan haka?
Gaskiya ba ta yi min, tunda babanmu ne ma ya kamata. To ita ma dai ba ta, ban sani ba dai tana jin daɗi. Ni dai kawai dai in dawo in yi suya a warata in na dawo daga makarantar boko, tunda ita na daina zuwa islamiyya, to shi ma da taimakon wancan ban Allah nake zuwa makarantar boko. In na dawo zan tafi in je na yi suya a waran nan. Kullum dai a haka ake tafiya.
Mu koma wancan makaranta, musamman makarantar boko. Ya aka ƙare, tunda ba mu kammala da wannan ɓangare ba muka dawo wato wannan waje na Islamiyya?
A lokacin muka zo za a yi qualifying, za a yi practical. Aka zo practical aka gaya mana ga yanda zamu, ga yanda zamu, ga abin da zamu. Aka ware mu da saboda ni a farko ma abin da na so na karanta ni science gaba ɗaya nake so, saboda shi kansa ma malamin ma ajin mu shi ba ma a science nake ba, yake ta kamata yi a ce wallahi a science kika tafi. To ni kuma inda ake gaya min science dole ga abin da ake buƙata dai sai ka kashe kuɗi, dan wani littafin ma za a ce min kaza. To kawai sai na ga dai kwanda dai in zama na a hakan, duk yanda Allah ya da ni dai kawai dai ni in dai kammala ma karatun dai. Amma
Ma'ana ba science ɗin kika yi ba kenan?
Ba science nai ba, art nake.
To ya aka ƙare?
To bayan an zo practical, a lokacin da aka yi practical shi ma gaskiya na yi kuka sosai a lokacin. Bayan na je gida ba ni da kuɗi a lokacin.
Me ya kawo maganar kuka kuma tunda practical za a yi?
Na je nake gaya tun kafin mi practical nake ta murna ai za mi practical. Na zo gida nake gaya wa ƙanwata ai za mi practical, nake cewa mu ma ai duk tare dai za mi practical. Sai take ce mun me za ku? Sai nake ce mata ai tuwo aka ba mu me. Sai take cewa tuwo, to ai mu ma shi za mi. Sai take ce min tuwon me zaki? Na ce mata dawa. Sai ta ce min ni wallahi masara zan yi, amma a lokacin ba makarantar mu ɗaya ba. Nake ce mata ni ga abin da zan yi. A lokacin ba ni da kuɗi gaba ɗaya, kuɗi na 200 ne. Nake gaya babu musu, take ce min to Allah ya taimaka. Daga wannan kalmar dai Allah ya taimaka dai na ji daɗi. 200n nan na je na samo da garin dawa, na je na siyo shi. To ina siyo garin dawa da magi, gaba ɗaya na ga kuɗi ya ƙare. Kaga babu kuɗin haɗa miya da su menene da lemon da aka ce mi da duk wani abu da zan buƙata duka babu.
Kuma gashi so ake duk abin da zaka yi ya zama yayi taste, ya ba da daɗi din.
Ya ba da daɗi kuma komai ka haɗa kafin, saboda a lokacin ma da na sai garin nan ana igo ba za mu yi practical. Na zauna dai na rasa gaba ɗaya abin da yake min daɗi, ba ni da kuɗi. Sai muna zaune dai sai.
Take ce mun wai ni ke lafiya, in ji ita ƙanwata. Sai nake ce mata kin ga gobe za mu yi practical, gashi gaba ɗaya kin ga gari kawai na siyo da magi, amma kuɗin ya ƙare. Sai take ta to yanzu me baki siyo ba? Sai na ce mata kin ga miyar kuka aka ce mi kuma, amma an ce kifi ko nama za mu sa. Sai ta ce to wanne ke kika ɗauka? Na ce ni ko kifin ne ma in saka, ba abin da na siyo. To yanzu kamar nawa ne zai yi miki? Sai na ce mata wallahi ban sani ba, amma dai zan sai dai in lissafa in ga da me da me zan siyo. Na lissafa abin da zan siyo, gaba ɗaya kuɗi ya tashi 300 banda lemo. Sai ta ce min to shikenan ga 300. Na je na siyo a daren, na je da ƙyar na samu masu kifi ba su tashi ba. Na je can bakin titi na siyo kifi, na siyo abin da zan siyo, na siyo su gawayi da komai da komai na haɗa. Kaga 300 nan ta tafi, babu wani kuɗin mota. Washe gari shaf na manta da kuɗin mota. Ina ta zumuɗi, na tashi na haɗa komai da komai da safe, na haɗa kaya na a kwando da su haɗa su tabarma da zanin gado da za mu wanki. Na haɗa wa ƙannena, na ce musu su kai min bakin titi.
To a lokacin kin manta da kuɗin abin hawa?
Gaba ɗaya na manta da kuɗin mota. Sai da na shirya na ba su kayan, duk ma fa sun ɗora a kansu. Tana ta min dariya ƙanwata, sai nake ce mata to ni dai na tafi. Har fa na sai nake cewa au, sai na je na ce baba kai tsaye ma gurin sa na nufa a lokacin, na ce mai baba a bani kuɗin mota zan tafi. Sai ya ce mu bani da kuɗi. Kawai sai na tashi sai na dawo wajen mama, kuma fa ₦30 nake buƙata. Na ce mata mama zan tafi, sai ta ce min to Allah ya kiyaye. Sai na ce mata mama ba ni fa da kuɗi, wallahi ba ni da kuɗin mota. To ni ma ina na ga kuɗi. Kawai ta kaifi sai na ce dan Allah dan Annabi mama ni ko aro ne ma ki bani dan Allah. Ta ce min ita ba ta da kuɗi. Kawai sai na zauna, na ce mata su sauke kayan. Suka sauke kayan, na zauna kamar ƙaramar yarinya, na cire hijabi na, na dinga kuka a tsakar gidan nan. Babanmu yana ji wala haddasa majina. Na dinga kuka, na dinga kuka, can sai ƙanwata a gen ta fito ta ce min wai ke kuɗin motar ne yana ki tafiya, saboda ta fi ni dai abin nan. Sai na ce mata ita ce to ni kin ga bani da kuɗi gaba ɗaya, ragowar kuɗi na na baki, yanzu ya za a yi? Sai na ce mata ni sai dai na haƙura da practical ɗin. Ta ce a'a ba za ki haƙura ba. Da safe ne ta fita. Da ta fita ta shiga nan maƙotan mu gurin ƙawarta ta aro ₦50. Ta aro ₦50, sai ta ce min gashi nan ki shige ki tafi. Sai na ce mata to ku taso, na ji daɗi na tafi gaba ɗaya, dan duk wanda ya gani ya san kuka ne. Muka tafi. Muna zuwa bakin titi suka sa min kaya aka kai ni a ₦30 ɗin. Bayan na sauka ma sai na tuna shaf da kilin ɗin da zan yi wanki. Bayan na je dai aka za dai muka dai fara dai shirye-shiryen za a fara abin da za a yi, aka zo kan wanki, na manta da kilin. To makaranta kowa yana ta taka, dan in na je makaranta manta nake da bakin cikin gidanmu, saboda kowa ya ta nan nan da kai.
Wato kina da farin jini.
Malamai da ɗalibai wallahi, dan koda a misali a ce gidanmu ne makaranta ban yi komai ba, na san za a iya ɗaukan min ɗawainiyar gaba ɗaya abin da zan yi na practical. Ana ta kaza me zaki, na ce wallahi ruwan ma kansa da zan wanke ebo min akai. Wata abin nan aka bani kilin, wannan ta bani kilin, wannan ta bani kilin, na dai yi wankin nan. Aka zo aka wutan ma kanta kunna min ita akai wallahi. Na zo ne abin da zan yi, kowa dai ya haɗa abin da zai yi sai lemo, shi kaɗai ne dai matsala ta da ban yi ba. Aka zo aka duba mana. Sannan aka zo aka shiga harkar jarabawa qualifying gadan-gadan muka fara exam.
To amma kafin mu je wajen da za ku fara exam, ita wannan kanwa taki a wannan lokacin tunda ita ma ta girma, ita ce take biyan kuɗin makarantar ta koko a gida ake ɗaukan ɗawainiyarta?
Gaskiya ba zan ɓoye ba, ba biya mata ake ba, take biya wa kanta, amma gaskiya ni ba zan ce ga inda take samu ba.
Saboda ko ma wayo ne da menene, gaskiya ta fi ni, saboda a lokacin ko a bayi idan ba mu ci abincin ba ma ta daina karɓar kuɗin da nake kawo na auren, sai dai ta je ta siyo mana wani abun mu shigo ɗaki mu ci. Wani dan daidai da ɗinki ma wannan na rantse rabon da in ce wai yau mahaifinmu ya mana ɗinki, ya min ɗinki dai. Gaskiya na manta, don wallahi ba zan iya cewa ba har ka wannan zancen da nake maka.
To a wannan lokaci na makaranta, duba da har a wannan lokaci kina tuyan awaran nan, ba kya tunanin watakila duk lokacin da kika ji tuyan awar ɗin ki dan samu wani abu ki ajiye na kuɗin motan da zaki gobe idan zaki tafi makaranta?
Eh, wani lokacin ina idan na ga na ƙirga kuɗin yanda aka zubo min kuɗin bai fi kaɗan ne ya ɓata ba zan ɗauka, amma in na ga kuɗin dai da yawa dai sun tafi to ba zan ɗauka ba, saboda na san in na ɗauka ni ma dai raina ne zai ɓaci. To sai na haƙura da zuwa makarantar idan ba ku in ba kuɗin mota ba za ni in ina da kuɗi kuma sai in je makaranta. In kuma mun yi da bawan Allah nan ya zo za mu haɗu da shi a titi zai ɗauke ni ya auje ni a makaranta, to zan shirya.
Wato shi wannan malami wanda ya miki alƙawarin cewar zai rinka ɗaukan ki yana ajiye ki a bakin makaranta?
Tabbas zai zo ya ajiye ni idan zai je, saboda akwai ranar da ba kullum yake zuwa ba, yana zuwa makaranta shi ma. Ranar da zai je makaranta sai gaya min wancan saɓanin da muka samu har ban je ba, sai ke gaya min ai ga matsala, yana zuwa makaranta ba kullum yake zuwa nan ba a sati.
To amma shi wannan malami kin lura cewar wannan hidima da yake miki, musamman shi wannan malami wanda yake ɗaukan ki, tsakaninsa da Allah shi ma yake?
Wallahi tsakaninsa da Allah yake ɗauka ta, gaskiya ba wani manufa a zuciyan shi.
To mu koma wancan ɓangare na misali, kin ce an fara yin jarabawa, ya aka kare?
Yanda aka ƙare jarrabawa, an fara jarrabawa wani lokacin da ni za mu tashi ba ni da kuɗi, dama matsala ta kuɗin mota ne. In dai ina da kuɗin mota to za ni makaranta. Muka fara exam ɗin nan, to sai muka zamana akwai kuɗin da za a bayar 500 500, to ban bayar ba. Shi kuma wancan wanda yake biya min kuɗin nan baya nan, yayi tafiya, ba na samun sa a waya kwata-kwata, ban gashi bani da kuɗi. Ranar da za mu fara jarrabawa za a ba mu slip, sai ka ba da wannan kuɗin za a baka slip ɗinka.
Lokacin kuna aji nawa kenan?
Lokacin muna aji 3.
Kun ma je ajin ƙarshe?
Mun je ajin ƙarshe, dama a nan muka jarrabawa. Za a yi jarrabawan nan, kuɗin nan sai ka bayar za a baka slip ɗinka, to sai ya zama na ban bayar ba. Aka tara mu ranar da za mu fara, kowa a bashi numban shi ta jarrabawa. To har aka zo dai kan waɗanda dai ba su bayar ba, aka ware za ka ai ta kiran suna tunda ana bi ne da abin nan A da B ne, har aka zo dai kan suna na dai aka wuce, aka tafi C, aka tafi har aka zo ƙarshe. Aka tara mu wayanda ba mu ba da wannan kuɗi ba. Ni dai a lokacin nan gaba ɗaya na ga duk an ware su an tafi za a je a fara jaraba, ashe ba fara za a yi. Sai wani malami yake cewa wai ke me kike kuka? Sai na ce mishi dan Allah dan Annabi nisa a taimaka ni a banni in je ma in yi jarrabawa, wallahi ni gobe zan kawo maka kuɗin dan Allah. Sai yake cewa in dai da 500 a tare da ke ki bani in baki slip ɗinki ki dan sai da slip ɗinki zaki jan number ki ma tana jikin slip, in kina da slip, in kina da 500 ki kawo ki je ki fara jarrabawa. Na ga ni ba ni da kuɗi, kawai na dai dinga kuka. Sai daga can dai aka ware mu, sai aka ba mu iya number mu ba slip, aka ce mu je mu fara exam. Aka fara jarrabawa, zan je makaranta in ba ni da kuɗi, sai na ga idan fa ban je makarantar nan ba na yi asarar fefa ta. Sai ya zama na tuniya zan yi ranar da za mu yi fefa ta uku zan tafi makaranta. Gashi ranar an ce mu je da wuri ƙarfe 7 sai mana a makaranta. Gashi tun a dare dai tabbas ba ni da kofutuka dai, ni dai da abin na kwanta har na tashi dai na dai shirya din, na tashi da sassafe ƙarfe 5 na tashi, na sa uniform ɗina na ɗauki hanya a ƙafa.
Wato kika tafi wannan makaranta a ƙafa?
Wallahi tun daga gidanmu.
Kuma kin ce daga gidanku zuwa makaranta akwai nisa?
Wallahi sosai, tun daga gidanmu a ƙafa. Ina tafa ina tafa ina, amma duk da aka sai da na makara.
Sauri nake yi kafin na je kwa na yi fitu-fitu da ni. Na je makaranta, ina zuwa na shiga, ba mu daɗe ba ma dai muka shiga class za a fara jarrabawa. To a haka dai in babu kuɗin dai sai ya zama na mato tunda me amfanin abin nan ɗin, kawai in motsa ƙafata in tafi makaranta. Haka zan tashi da duku-duku in shirya in shige in tafiya ta, kawai dai zan ce na tafi. Za a ɗauko wannan ₦10 10 ma kafin na da gida wallahi dan ruwa guda biyu yayi min kaɗan. In je zan sha fiyatan 10 yayi min kaɗan, zan dai karɓi 10 in an fita break in sai fiyata na guda ɗaya, saboda ga jarabawan nan akwai zaman yunwa ne da ƙishirwa, dan dole sai ka ji ƙishirwa. To haka dai ƙawayenka ne za wani zai siya maka ruwa, wani zai siyo abu ya ce ku zo ku ci, in ka nuna ba wani ma siya zai kawai ya miƙo maka, tunda dai ai lokacin kaga an ɗan girma ba kamar lokacin da ake aji uku ba.
To amma misali duba da kusan kin fara jarabawa ne ba tare da kin biya kuɗin wannan jarabawa ba, ya aka ƙare ni? Kuma shi baki tunanin duk da wancan wato me wanda ya koma da ke wannan makaranta kin ce ba kya samun sa ba, akwai abokin shi a wannan makaranta ba, baki je kin gaya mashi cewar ga halin da kike ciki ba?
Ai a lokacin ban je gurin shi ba, gaskiya ban je gurin shi ba, kuma ni ban gaya masa ma ga wata abin nan, saboda a yanda dai ya ɗauka dai ina ga ko ƙanwarsa ce ni ya ɗauka ko menene, kaga ai ba zan je in gaya masa ga halin da nake ciki ba, kawai dai sai na abin nan, dan ban ma kai 500 ɗin ba.
To bayan nan an kammala wannan jarabawa da ke?
An kammala jarrabawa da ni, kullum muna ta addu'a ina ta mafarki na ci jarrabawa kullum, ba tun kafin mu fara jarraba nake mafarkin na ci kwalafayin wallahi. Kullum kullum dai har ya zama na sai aka tafi hutu. Wannan hutun da aka tafi na corona, to a haka dai ni dai kullum abin yana raina, nake cewa to ko kafin ma a dawo hutu za a kira mu a ce mu zo mu karɓi takardun mu ne, oho.
Saboda zumuɗi.
Saboda zumuɗi, dan ita kanta ƴar uwata ni ba kullum sai na ce mata ke ni ba na yi mafarki wallahi na ci jarraba wannan. Sai dariya ta ce ke dai ki addu'a don wallahi an ka ce mafarki an ce ba ka ci. Na ce mata to mu dai Allah dai ya sa mu haye dai. Ranar kuwa da aka ce za mu karɓi jarrabawa, ranar ban je ba tunda ban sani ba. Ƙawata take kira take ce mun gobe ki je ki karɓi jarraba ki, mu ma mun je mun karɓo amma ba mu ci ba. Tunda ta ce mun ba mu ci ba na ji gaba na ya faɗi. Ta ce sai mutum ɗaya ita ce ta ci jarrabawa, kuma wacce ta ci ɗin fa tare da ita muke, tare muke karatu, ko exam ne haka a cikin aji makaranta in sa an haka tashi exam tare muke yi, komai tare muke ne, saboda gaba ɗaya wajen zaman mu ma kaf ɗinsu sai Allah ya sa ni na zauna a cikin marasa ƙoƙari. Amma ita wacce muke tare da ita, ita dan kaina ta fi ni ƙoƙari, ita wacce nake gaya mata wacce ta ci ɗin.
Wacce ta ci koko ita ce ta ce miki ita ma bata ci ba?
Wacce ta ce an bata ci ba, ba ita bace ba, ita waccan dai duk dai gurin zaman mu ɗaya da su dai mun dai haɗu, amma kafin na zo dai duka dai ba su da ƙoƙari. Ita ɗin dai wacce ta ci ita dai duk cikin mu ita ta fi mu ƙoƙari akan su wa'yancan. To maimakon kafin su dinga tadar da ita wani lokacin ko a cikin aji, dan malami zai zo wala ta san abu ba za ta iya ɗaga hannu ta gaya malami ta san abu ko ta karanta ko ce waye, sai lokacin da na zo.
Ita wannan mai ƙoƙarin.
Eh, nake nuna mata cewa ki fa daina jin tsoro, kawai idan kin san abu ki ɗaga hannu. Sai ta noya ta dinga ni fa wallahi ba zan iya ba, sai na ɗaga hannu. In ya tabbatar malami ya ga an ɗaga hannu sai ya ce to ta ce, na ce a ita ce ta ɗaga, to fa dole sai ta tashi ta faɗi abin da kuma gashi ta sani, har a mata tafi malami yayi abin nan.